أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwana musulmai masu kallonmu da kuma sauraronmu, muna yi muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka da muke gabatar da karatun matanin Ishmawi. Muna ba da haƙuri ga 'yan uwa na kwana biyu da aka ji mu shiru. Wannan kuma ya samu asali ne da wasu ayyuka da suka sha ƙarfinmu. Amma yanzu insha Allahu ta'ala za mu ɗaura daga inda muka tsaya. A farkon karatunmu mun tsaya ne a shafi na 8, wato yanzu kuma za mu tashi insha Allahu babu aqsamil miya allati yajuzu minha al-wudu. Babi da malam zai mana bayani na kashe-kashen ruwa, wato wanda ya halatta a yi alwala da wannan ruwan. Wato al'aqsam jam'i ne na kismun, wato kashi guda ɗaya. Idan aka ce aksam yana nufin kashe-kashe, kashi da yawa kenan. Almiya, shi kuma almiya, kalima ta ko lafazi almiya jam'i ne na alma'u. Wato alma'u a Hausa a taƙaice ba a cika amfani da wannan kalima ta jam'i na ruwa ba. Sai dai a Hausa mutanen Sokoto, kaman malami na wanda na yi karatu a gurin Saman Lawali, ba Sakkwace ne, wanda su a Hausan Sokoto akwai jam'i na ruwa. Amma kaman a Hausan Kano da dai sauransu, wallahu a'lamu, ba na tunanin ana samun jam'i na ruwa. Malam ya ci gaba da bayani ya ce, babu aksamil miya'i, babi da zai mana bayani akan kashe-kashe na ruwa, allati ya juzu min hal'udu, wanda ya halatta a yi alwala da shi. Malam ya ce, ilam, kai mai karatu ka sani, wa fakaka Allahu ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya sa ka ka dace, amin. Annal ma'a, lalle shi ruwa, ala kismaini, sun kasu kashi biyu. Makhlut, akwai ruwan da yake ya gauraya da wani abu, ma'ana akwai ruwan da ya haɗu da wani abu. Wa ghairi makhlutin, sannan kuma akwai ruwan da bai gauraya da komai ba, wato ma'ana bai haɗu da komai ba. Shine malam sai ya ɗauko kashin farkon, sai ya ce fa amma ghairul makhluti, amman ruwan da bai haɗu da komai ba, fa huwa tahurun, to wannan ruwan sunansa Mai sarkakewa. A gane bambancin tsakanin ɗahirun da tahur. Idan aka ce maka ɗahir, ana nufin ruwa ne wanda yake mai tsarki. Misali kaman ruwan shayi, ruwan Coca-Cola, ruwan zoɓo. Kun ga waɗannan ruwaye duka ai ruwa ne masu tsarki, amma fa a sani ba sa tsarkakewa. Idan aka ce maka tahur, ruwa ne wanda yake mai tsarkakewa, ma'ana yana tsarkakewa. Kaman yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa a cikin Alkur'ani mai girma, yana cewa: "Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura." Allah ya ce, tabbas mu ne muka saukar da ruwa daga sama kuma mai tsarkakewa. To saboda haka ruwa sun kasu kashi biyu. Akwai ruwa wanda yake mai tsarki, mai tsarkakewa. Sannan kuma akwai ruwa wanda yake mai tsarki ne amma kuma baya tsarkakewa. Shi ne malam ya ce, fa amma gairu makhlutin, amman kaga ruwan da bai haɗu da komai ba, fa huwa tahurun. To wannan ruwan ana ce masa mai tsarkakewa. Wa huwa al-ma'ul mutlaqu. In baka sani ba, malam ya ce shine ruwa zalla, sakakken ruwa, ma'ana ruwan da babu komai a cikinsa shine ma'ul mutlaq, ruwa wanda yake zalla. Malam ya ce, ya juzu minhul wudu'u. Wannan ruwan ya halatta a yi alwala da shi, sawa'un wannan ruwan daidai ne, nazala minas sama'i, daga sama ne wannan ruwan ya sauko, aw naba'a min al-ardi, ko kuma ya bubbugo daga ƙasa. Ma'ana, akwai inda zaka je ka samu ruwan haka kawai yake bubbugowa daga ƙasa. Ga wannan ruwa ne wanda yake sakakke, ma'ana ma'ul mutlaq kenan. Ko ruwan rijiya, ko ruwan teku, duka waɗannan ruwaye ne masu tsarki. Saboda shi teku duk abin da yake cikinsa mai tsarki ne, in ji Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin sahabbai akwai wanda ya tambayi Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, yake cewa, ya Manzon Allah, mu fa mukan shiga cikin teku domin kamun kifi, ta yadda ba za mu iya ɗaukan ruwa mai yawa ba. Za mu ɗauki ruwa ne wanda yake ɗan kaɗan na shanmu. Idan muka ce za mu yi alwala da wannan ruwan, kishirwa za ta halakar da mu. Hakanan kuma yaya za mu yi? Suka tambayi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, tekun kansa mai tsarki ne, hakanan kuma abin da yake cikinsa ma mai tsarki ne. To kun ga wannan yana tabbatar mana da cewa ruwan teku ruwa ne wanda yake mai tsarki. Duk abin da aka kamo a cikin teku ma mai tsarki ne. Sai dai kai ne kinkiminka wanda yake zai hana ka cin wannan abin da aka kama na daga mai rai. Duk abin da yake in aka kasa rayuwarsa kashi 100, ba zai iya yin rayuwar kashi 90 a wajen ruwa ba, a tudu ba, sai a cikin ruwa. To wannan abun ko wannan dabban za a lissafa shi ne daga cikin dabbobi da suke rayuwa a cikin ruwa. Akwai ragon ruwa, akwai karen ruwa, akwai kifi, akwai dorina, ga su nan, wallahu a'lam.
Shine sai ya ce nazala minas sama, shin wannan ruwan ya sauko ne daga sama, auna ba min al-ard, ko kuma yana bubbugowa daga ƙasa. Wa ammal makhlutu, amman shi ruwa wanda ya haɗu da wani abu, iza tagayyara ahadu awsafihi, idan ɗaya daga cikin siffofinsa a salasati guda uku nan in ya canza, to baya halatta a yi alwala da shi. Na farko, launihi, launinsa, au ta'amihi, ko ɗanɗanonsa, au rihihi, ko ƙanshinsa, bishai'in, da wani abu. Ba'ana ruwan unguwarku ko ruwan gidanka ko ruwan garinku, idan ɗaya daga cikin waɗannan siffofinsa guda uku idan ya canza, to baya halatta a yi alwala da wannan ruwan. Misali, da ruwan garinku fari ne tas, sai ka zo ka same shi yau ya zamanto jazar. Da ruwan garinku yana da ɗan zaƙi-zaƙi haka, yau sai ka zo ka same shi yana ainihin ƙanwa. Kaga wannan ɗaya daga cikin siffofinsa guda uku nan ya canza kenan, baya halatta a yi alwala da shi. Shi ne sai malam ya ce fahuwa ala qismaini, shi ma wannan ruwan an kasa shi kashi biyu. Taratan, wani lokacin, yakhtalitu, wannan ruwan yana haɗuwa bi najisin, da najasa, misali kamar bawali ko ga'idi, fa yatagayyaru bihi, sai wannan ruwan, wannan najasan sai ta canza shi wannan ruwan. To falma'u, wannan ruwan yanzu sunansa najisun, ya zama to najasa, la yasihu minhu al'udu'u, baya halatta ayi alwala da wannan ruwan. Wa in lam yataghayyar bihi, idan wannan najasar bai canza kalan ruwan ba, fa in kana ma'u qalilan, idan ya zamanto ruwan ɗan kaɗan ne, wan najasatu qalilatan, najasar kuma sai ta zamanto ‘yar kaɗan, kuri al'udu'u minhu, malamai sun karhanta. Idan aka ce maka sun karhanta, ana nufin ba sa so a yi alwala da wannan ruwan, alal mashuhuri, a bisa zance wanda yake mafi shahara daga cikin malamai. Idan misali ruwan ya zamanto ɗan kaɗan, najasa mata zamanto ‘yar kaɗan, to daga cikin malamai sun karhanta a yi alwala da wannan ruwan. Wataratan, wani lokacin kuma, yakhtalitu, wannan ruwan yana haɗuwa bi tsahirin, da abin da yake mai tsarki, fa yatagayyaru bihi, sai wannan abu mai tsarkin sai ya zo ya canza wa wannan ruwan kalansa ko ɗanɗanonsa ko ƙamshinsa. Fa in kana tahiru, idan wannan abu mai tsarkin ya kasance mimma yumkinu al-ihtirazu minhu, daga cikin abubuwan da za a iya tsare ruwan daga gare shi, kalma'il makhluti, kamar ruwan da ya zo ya haɗu bi za'afaran, da abin da ake cewa za'afaran, wal wardi, da kuma turare, wal ajini, da gari, wa ma ashiba a zalika, da kuma abin da yake kama da wannan, to fa hazal ma'u tahirun, wannan ruwan mai tsarki ne, fi nafsihi, ga kansa. Duk ruwan da ya zo ya haɗu da ma'ana garin za'afaran ko turare ko gari, wannan ruwa sunansa ruwa ne wanda yake mai tsarki akan kansa, amma fa ba mai tsarkakewa ba ne. Kun ga ruwan da ya zo ya haɗu da za'afaran, za a iya yin wanka da shi, za a iya yin wanka na al'ada, ma'ana wanka irin na gaye na jin daɗi. Haka nan kuma ruwan da ya zo ya haɗu da turare, Za a iya yin wanki da shi. Ko ruwan da ya zo ya haɗu da gari, kun ga wannan za a iya yin girki da shi, ko kuma a maida wannan ruwan ya zama ya dawo farau-farau. Amma fa a sani, baya halatta a yi alwala da shi, baya halatta mace ta yi wankan ɗaukewan jinin al'ada da shi, baya halatta mutum ya yi wankan janaba da wannan ruwan. Shi ne malam ya ce, fahazal ma'u, to wannan ruwan tahiru mai sarki ne fi nafsihi ga karan kansa, amma ghairu mutahhirin li ghairihi, ba zai iya sarkake waninsa ba. Shine ya ce fa yusta'malu, za a yi amfani da wannan ruwan fil adati, a cikin al'ada, min taba'in, daga dafe-dafe, wa ajinin, da kuma dake-dake, wa shurbin, da kuma sha, wa nahwi zalika, da kuma abin da yake kama da wannan. Ma'ana, duk ruwan da ya zo ya haɗu da ɗaya daga cikin abubuwan nan guda uku da muka zayyana muku. Ruwa ne ka zo ka ajiye za ka yi alwala da shi, sai aka zo aka zuba maka kunun koko a ciki. To ga wannan ruwa sai a mai da shi ya dawo farau-farau kawai, shi kenan. Ruwa ne ka zo ka ajiye za ka yi alwala da shi, sai aka zo aka zuba maka turare a ciki. Ya halatta ka yi wanki da shi, ya halatta kuma ka yi wanka da shi. Amman alwala ko wankan janaba, duk wannan baya halatta. Shi ne sai ya ce, shi ne sai malam ya ce, fa yusta'malu, za a yi amfani da shi fil adati, a cikin al'ada. Idan muka ci cikin al'ada, shine ma'anan dafa abinci, wanka, wanki da dai sauransu. Amma batun maganan a yi ibada da wannan ruwan baya halatta. Malam ya ce, wala yusta'malu fil ibadati, ba za a yi amfani da wannan ruwan ba cikin bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki. Ibada ya ƙunshi abubuwa da dama. Ya ce, la fi wudu'in, ko cikin alwala, wala fi ghairihi, ko kuma cikin waninsa. Wa in kana, idan ko ruwan ya kasance mimma la yumkinu al-ihtirazu minhu, yana daga cikin abin da ba za a iya tsare ruwan daga gare shi ba. Misali, kalma'il mutaghayyiri, kamar ruwan da ya zo ya haɗu da bisabikhati, da kasan gishiri. Kaga Allah Maɗaukakin Sarki cikin girmansa da tsarkinsa da ikonsa da hikimarsa, akwai garin da za ka je ka, idan ka ɗebi ruwansu, in ka sa a bakinka, za ka ji tamkar kaman wannan ruwan an zuba masa gishiri a cikin wannan ruwan. To kaga wannan ruwan haka ƙasan gurin take, haka ƙasar take. Babu yadda za a yi a raba wannan ruwan da wannan ɗanɗanon gishirin, saboda wannan ruwan daga cikin wannan ƙasan take fitowa. So saboda haka kun ga babu yadda za a yi a raba tsakanin su biyun. To wannan ruwan hukuncinsa ruwa ne wanda yake mai tsarki sannan kuma mai tsarkakewa, tunda yanayin gurin ne haka yake. Akwai wani waje da za ka je ka, za ga kuma ruwan gurinsu, za ga ruwan jazir kaman jini, su kuma haka ruwansu yake. To wannan ruwa ya halatta a yi wanka da shi, ya halatta a yi alwala da shi. Saboda me? Saboda dalili ƙasan gurin hakan yake, hakan take.
Awil ham'ati, ko kuma kasan wato kanwa. Awil ham'ati, ko kuma kanwa. Akwai inda za ka je ka ɗanɗani ruwansu sai ka ji yana ɗanɗano na kanwa. To saboda haka shi ma wannan ruwa ya halatta a yi alwala da shi. Au nahwi zalika, ko kuma abin da yake kama da wa'annan. Malam ya kawo mana misali da abubuwa guda biyu, sauran sai mu yi ta aunawa. Akwai inda za ka je ka ruwan gurinsu in ka je za ka gan shi baki wuluk. Akwai inda za ka je ka in ka ɗauki ruwansu in ka sa a baki za ka ji wannan ruwan yana ɗanɗanon kaman an zuba suga a ciki, tare da cewa ba a zuba sugan a ciki ba. To shi Allah Maɗaukakin Sarki shi ne yana nuna wa bayinsa ikonsa. Za ga ƙasar gaba ɗaya ce, amma sai ga in aka haƙo rijiya a nan, ruwan nan sai ga ya bambanta da na can. Allahu akbar. Shi ne sai malam ya ce, au nahwi zalika, ko kuma abin da yake kama da wannan, awul jari, ko kuma ruwan da yake gudana ala ma'adini zirne, a ma'adini na zirne, wato au kibritin, ko kuma ruwan da yake gudana a wurin da yake na farar kasa ko farar wuta, au nahwi zalika, ko kuma abin da yake kama da wannan. Za a ga a wurin da ake haƙo kwalli, in ka je ka samu ruwan gurin, za ka tarar da ruwan nan yadda ka san kwallin haka shi ma yake, za ka tarar da wannan ruwan baki ƙirin. Sannan kuma akwai inda za ka je ruwansu za ka tarar ruwa ne fari fat. To wannan halittan yanayin ƙasan gurin ne hakan take. Saboda haka ya halatta a yi wankan tsarki da wannan ruwan, ya halatta a yi alwala da wannan ruwan. Shine malam ya ce au nahwi zalika, ko kuma abin da yake kama da wannan. Idan ya zamanto yanayin ƙasan gurin ja ce, ruwan da ake samowa a gurin ma ja ne, to wannan fala basa, babu laifi a yi alwala da wannan ruwan, a yi kuma wankan tsarki da wannan ruwan. Amma misali, ruwan garinku ka saba ganinsa ma'ana baki-baki, sai yau da ka zo ka buɗe famfo sai ka zo ka samu wannan ruwan ya zamanto ya dawo jazir. To kaga yau wannan ruwa akwai matsala a cikinsa kenan, ba za a yi alwala da shi ba, ba za a kuma yi wankan tsarki da shi ba. Shi ne sai ya ce, au nahwi zalika, ko kuma abin da yake kama da wannan. Fahaza, wannan kulluhu, waɗannan ruwaye dukkaninsu tahurun, masu tsarki ne, yasihhu minhu alwudu'u, ya halatta a yi alwala da su. Wallahu a'lamu, Allah shine masani. Abinda muka faɗa ya daidai, Allah ya sa mu yi tarayya a cikin lada. Abinda kuma muka yi kuskure ko kuma tuntuɓen harshe, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana. Allah Maɗaukakin Sarki ya zauna da ƙasar mu lafiya. Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana shugabanni nagari. Duk wanda yake da nufin zaluntar mu a wannan ƙasar, ya Ubangiji Allah, ka hana shi mulki. Ya Allah, duk girmansa, duk ɗaukakansa, duk wanda yake da nufin zai zalunce mu a wannan ƙasa, ya Ubangiji Allah, kar ka ba shi dama ko ta mai unguwa ne a wannan ƙasa. Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah ka zauna da ƙasar nan lafiya, ka warware mana ilahirin matsalolinmu ya Allah. Fitintunu Da yake tasowa a wannan ƙasa, ya Ubangiji Allah, kawo mana ƙarshen su. Subhanaka, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.